Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Tsohuwar jaruma Farida Jalal ta yi wa masana'antar Kannywood kome bayan barin masana'antar lokaci mai tsawo. Ga waɗanda suka daɗe suna bibiyar fina-finan Hausa na Kannywood tun tsawon lokaci da ya shuɗe, jaruma Farida Jalal ba baƙuwa bace a gurinsu. Sai dai ga sabbi za su iya ganin ta a baƙuwar fuska duba da irin tsawon lokacin da ta kwashe ba tare da an ga fuskar jaruma ko an ji ɗuriyarta ba. Kwatsam a 'yan kwanakin nan sai aka fara ganin jarumar jefi-jefi a guraren ɗaukar fim, wanda ke nuni da cewa jarumar ta yi wa masana'antar komi. Hakan ya sa wani mai sharhi kan al'amuran masana'antar ya yi sharhi kan tafiya da dawowar jarumar, inda ya fara da cewa: Shin Farida Jalal ta dawo fim ne? Da alama dai yanzu yayin dawowar tsofaffin jaruman cikin masana'antar fina-finai ta Kannywood ake yi, waɗanda suka ci zamaninsu a baya kuma yanzu ma suke ƙara dawowa da tunanin za su ƙara cin duniyarsu da tsinke, ba tare da la'akari da yadda masana'antar take a halin yanzu ba. Farida Jalal tana cikin tsofaffin jarumai da suka ci zamaninsu a baya, wanda a cikin shekarar 2002 kusan babu wata jaruma da take tashi kamar Farida Jalal, kafin daga baya harkar ta ajiye ta. Ko da yake za a iya cewa hayaniya ce ta taɓa ta a shekara ta 2007 lokacin da aka kori wasu daga cikin 'yan fim, cikinsu kuwa har da Farida Jalal. Tun daga nan dai aka daina ganin ta a cikin harkar fim, sai daga baya ne ta auri wani malami, inda har suka samu haihuwa a tsakaninsu. Amma dai daga baya auren ya mutu, don haka sai ta koma gida Katsina da zama. A yanzu dai za a iya cewa Farida Jalal ta dawo cikin 'yan fim, don kuwa jefi-jefi ana ganin ta a wajen location. Kuma a kwanan nan an yi wani aikin fim da ita a Kano. Akwai kuma waƙoƙi da za su fito nan gaba kaɗan waɗanda ta fito a cikinsu. Abin da mutane suka daɗe suna tambaya shine, wai me yasa 'yan fim komai daɗewar da suka yi da barin harkar fim duk lokacin da suka samu dama sai sun dawo? Shin wani asiri ake yi musu ko kuma harkar tana da shiga jini ne? Kwatsam kuma sai muka ci karo da wata tattaunawa da aka yi da jarumar, inda da bakinta ta tabbatar da dawowar ta bakin aikinta, inda take cewa:
Na Kallabin Kishiya muna tare da babbar jaruma Farida, wadda kowa ya santa a cikin wannan masana'anta, ta daɗe tana ba da gudunmawa, tana daga cikin jaruman da suka taka rawa a cikin wannan masana'anta waɗanda ba za a manta da su ba. Hajiya Farida, me zaki ce game da wannan fim ɗin na Kallabin Kishiya?
Ina fatan alheri kuma ina ma masoya albishir da su saurari wannan fim na Kallabin Kishiya.
Alhamdulillah. To masoya dama suna ta korafin rashin bayyana ki a cikin tashashi da ba a gani kwana biyu, to yanzu ina tunanin aiki ya riga kin danno a wannan shekarar kuma ba birki ko?
Insha Allah.
To me zaki iya cewa ga masoya da suke bibiyar tambayar ki?
Abin da zan iya cewa su ci gaba da bibiya, insha Allah akwai sababbin fina-finai suna nan fitowa, muna ta ƙoƙari ana yi, insha Allah suna nan fitowa.
To wace irin shawara zaki ƙara ba mata na cikin wannan masana'antar na fim wanda ku
Shin ya kuke kallon wannan komai na wannan jaruma ga masana'antar Kannywood? Shin kuna ganin cewa za ta ƙara yin sharafi kamar yadda ta yi a baya ko kuwa dai ta makaro? Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.